Lokacin da Dikko Abdullahi Inde na raye, duk wani baturen 'yan sanda wato DPO sabo da za a kawo a ƙaramar hukumar Musawa sai ya ba shi sabuwar mota domin ya ji daɗin yin aiki, in ji Alhaji Bala Abu Musawa.
Na sani a baya duk DPO wanda aka zo, ba DPO wanda ya taba kwana 7 inda ya zo Musa bai anshi mota daga wurin shi ba dai ya ji daɗin zaman garin nan. Yau babu Dikko, Allah ya ji kanshi.
Alhaji Bala Abu Musawa ya faɗi haka ne a ranar Juma'a 21 ga watan 10 shekara ta 2022 a garin Musawa da ke ƙaramar hukumar ta Musawa, yayin da ake karrama jami'an tsaron da suka yi aiki a ƙaramar hukumar Musawa suka samu wurin canjin aiki.
Wannan abun ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da tunanin abin da ya faru a baya, wanda kila ku ba ku risku lokacin ba. Daidai lokacin da ake ta wannan magana ta karrama da girmamawa, abubuwan da ke waɗo ma a rai iri shine Allah ya ji kan Dikko Abdullahi, Allah shi gafarta mashi. Na sani a baya duk DPO wanda aka zo, ba DPO wanda ya taba kwana 7 inda ya zo Musa bai anshi mota daga wurin shi ba dai ya ji daɗin zaman garin nan. Yau babu Dikko, Allah ya ji kanshi. Shi sa yanzu waɗannan 'yan ƙungiya na baya kila suka kwaikwaya, ko ba su iya bada wannan motoci na karrama wanda duk ya gada ya bada, ko kuma wanda ya riƙa badawa, su ma suka shirya domin su yi wannan abin. Kaga wani abubuwa ne da shi mai gida duk ya asasa, wanda kuma gashi in wannan ƙungiya ta dore, na san su ma za su iya samu su kai wannan wurin su riƙa ɗaukar motocin suna badawa. Kuma duk wanda ya bar wannan wuri a lokacin Dikko, sha'awa yake ko ina je ya dawo Musa, kuma ko ina ran shi je yana nan ga Musa. Wai ba wai ka ba Musa bane, a in zuciyarka na Musa duk inda aka haɗu. Mu dai yanzu sai mun shiga garuruwa kaga inda ake gaishe mu, ake mutunta mu, irin karramawa da zaka ji saboda daɗin zama da ma'aikata ke yi a garinmu. Wuraren da yawa, wani wurin ma aka ci gaba da karrama kai kunya ta kama ka, ka tambayi ma shi ina wancan ɗan sandan ya san ka, ya ce na taɓa zama garinku, ga irin ƙarancin da aka yi min a garinku. Wannan abubuwan ne mu daɗi, ya canza tunanin mutanen da ake cewa mutanen Musawa. A'a, yanzu 'yan Musa su suka san arziki, su kuma ke abin arziki, su kuma aka zauna tare da mu ba a san rabuwa da mu. DPO kamar wanda na wala da shi, Allah ya sani mun rasa wani DPO jajirtacce mai haƙuri wanda Allah ya yi wa'adi sanadiyar haɗarin mota. 'Yan Musa mun ji takaici, mun waye gari tunanin ya za a yi. Mu dai mun ɗaga asara, muna ganin ba za a samu kamar shi ba. Duk yadda za a kamanta da shi wannan DPO ɗin, haƙurin shi, ƙana'a shi, wanda suka sani da sadaka, duk abin da ake yi na duniya, wannan DPO Allah shi mishi rahama. Daga birnin Kebbi ya zo nan ya zauna kawai dan ya dawo Musa ga halin da ake ciki, ga tahiyar dare, amma cikin ikon Allah ce sai ya kwana Musa saboda halin da ake ciki. Cikin ikon Allah na ya zo gab da Matazu ya haɗari ya rasu. Yan Musa sun samu jimami ƙwarai da gaske. Aka zauna babu irin halin da bamu shiga ba na rashin wannan, ina ma za mu samu kamancin wannan. Da ta da shi aka yi da ɗan sauƙi, a cikin ikon Allah rasuwa yi. So daga nan Musa daga Katsina aka ɗauki gawa ta zuwa birnin Kebbi. Yan uwa ne har yanzu na biye da mu, muna zumunci da su. Aka yi ta kame kame daga Katsina aka ce a kawo DPO Salmanu. Sadda ya zo gidajen mu ya gabatar da kanshi, mun dai anshe shi ne ba dan tunanin zai iya yin kamanta abinda wancan DPO ke iya yi ba. Amma cikin ikon Allah da zaman shi ba a yi sati 2 bai ɗauke mana kewa saboda ɗan adam da mantuwa, ya ɗauke mana ɗabi'a duk da wancan DPO ke yi. Ya zo duk abin da ka san ana yi wancan ya zauna tasha kullum almajirai na biye da shi wajen bada sadaka wajen teburin Idi mai shayi. Duk inda ka gani na taimakekeniya, hasasanci na aure na menene, sai ya koma aikin kamar ba na ɗan sandan yake ba. Wannan abu ya sanya 'yan Musa da ƙasar Musa suke sha'awar shi. Suke in ka gan shi yanzu nan tun daga dattawan nan na Kurkujan, dangantakar shi da mutanen Kurkujan da gona ta da menene su Alhaji Yakubu ɗin nan, Allah dai ya saka mashi da alheri, Allah ya mai kyakkyawan abu. So wannan ya ɗauke mana kewa wancan DPO da ya rasu. Shi ko wancan ba Haɗejan, duk da yake ban mamaki dan ba Haɗeja kamar yadda dama wani DPO ya taɓa zama nan ɗan Haɗejan. Dan ka zo ka yi ma iyayen gidanka wani abu, ina ganin duk cikin aiki ne. Saboda haka nan ba wani sabon al'amari bane dan ba Haɗeja ya zo nan ya yi iyaka abin da zai yi ma iyayen gidan shi. Dama ko da albashi ko ba albashi dole ya mumu. To Allah ya kaddara wannan ma ya zo da albashi, ya wuce aikin albashi ya ci gaba da aikin iyayen gidan shi. Yau gashi an zauna zama na kamar yadda malaman in suka yi bayani, Sai dai mu bar shi mu ta mai watan alheri.
Daga ƙarshe ya bayyana waɗannan bayan Allah a matsayin waɗanda suka cancanci yabo fiye da haka, kuma yana mai tabbatar masu Musawa na ƙaunar su kamar yadda suke ƙaunarta. Shi ma a nashi jawabin na godiya a madadin waɗanda aka karrama, SP Salmanu Dalhatu ya ce.
A wannan abu da aka yi mamu, ba za mu misalta godiyar da mai ba, domin ƙwarin gwiwa ne aka ƙara mu mu jajirce, mu taimaki dukkan inda muka samu kanmu baki iyakar ƙarfin mu. A gaskiya ba mu iya misalta jawabi, kuma kamar yadda kuka sani, har yanzu Musawa an dai tada mu ne, amma tana cikin zuciyarmu. Musawa tana tare da mu, muna tare da ita, kuma dukkan inda muke, ko ina za mu ba da gudunmuwa a Musawa, insha Allah za mu yi bakin iyakai mu. Muna godiya, muna godiya, mutanen Musawa, Allah saka da alkhairi. Mun ji daɗi irin abubuwan da kuka yi mu, mun kuma tabbatar da har yanzu kuna tare da mu, kuna son mu.
Mutane da dama suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron, daga cikinsu akwai shugaban gyaran hali na jihar Katsina, Controller Ahmad Haruna, magajin garin Musawa, Abdu Abdullahi Musawa da dai sauransu. Taron karramawar ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.